Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da bidiyon da aka ga Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria a ɗakin Hadiza Gabon na labarai. Hadiza Gabon 'yar fina-finan Hausa wacce ta buɗe ɗakin labarai wanda take gayyato 'yan fina-finai, tana jin ra'ayoyinsu, tana yi musu tambayoyi, suna ba ta amsa. Shafi ne da aka san cewa duk wanda zai je shafin zai wahala ma dai kaga an gayyaci ko da ɗan siyasa ya je wannan shafi ana hira da shi, kai ko da ɗan kasuwa zai wahala kaga an gayyace shi ya je ana hira da shi, kai hatta shahararrun masu fashin baki zai wahala kaga wani mai fashin baki akan wasu lamurra an gayyace shi, in dai ba abin da ya shafi fina-finan Hausa ba, ya je wannan shafi, wannan ɗaki na Hadiza Gabon ana hira da shi. To abin mamaki sai aka ga Malam Abubakar Salihu Zaria, wanda ɗaya ne daga cikin malamai na addinin Musulunci a ɓangaren 'yan Izala na wato reshen ko mu ce ɓangaren Jos, saboda Izala ba rassa ta yi ba, a'a rabuwa gida biyu ta aka samu Kaduna da Jos. To 'yan Izalar Jos, Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria yana ɗaya daga cikin wato malaman wannan tafiya. Haka zalika Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria alƙali ne, kamar da kansa yake faɗi cewa in ya ɗaure mutum ya ɗauru. A taƙaice idan ya ɗaure mutum da bakin biransa ta hanyar yin amfani da hukuncin da dokoki suka tanada, idan mutum ya yi laifi kenan, ba wai yana nufin zai ɗaure mutum haka nan dan ya ɓata masa rai ba, a'a idan ya ɗaure ka da hukunci wanda doka ta tanada. To ganin Malam Abubakar Salihu Zaria a cikin wannan ɗaki na ita wannan 'yar fina-finan Hausa ya tashi hankalin mutane, musamman ɗaliban ilimi. Ana ta suka tare da zargin shi Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria cewa ya je ɗakin Hadiza Gabon na labarai an zanta da ita, gurin da bai dace da malaman addini ba, kuma ba guri ne da ake yin wasu shirye-shirye da suka shafi wani abu na rayuwa ba, balle a ce wannan dalili ne yasa ya je wannan ɗaki. Wannan ya fi masa da zargi mai ƙarfi, kamar yadda ba wannan kusan ba bakon abu ne game da Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria wajen yi wani abu da mutane su fito su suka a riƙa ganin cewa bai kyauta ba. Idan muka duba wannan ziyara wacce ya kai wannan waje, za mu ga cewa zarge-zarge sun yawa a kan shi, akan wato yadda yake yin tasarrufi yayin da yake wa'azi. Kamar marigayi a Sheikh Allama Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi yana ganin cewa kamar yayi mai kama da 'yan drama, ya ce da ya zaci ɗan drama ne saboda yanayin yadda yake yin wato ko tasarrufinsa, yadda yake yin wasu wa'azuzzuka, kamar da wasu 'yan social media suke ɗauko waƙoƙin 'yan drama su haɗa da nashi ko su yanko wata magana. Duka dai waɗannan abubuwa ne da suka gabata waɗanda suke ba da wani hoto cewa shi Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria ɗin kamar wani ɗan drama, to amma kuma malamin addini ne. Haka zalika hoton shi da gani da wani ɗan drama ɗan barkwanci da ake cewa Madagwal, wannan ma ya sa an ƙara ganin cewa a'a, ya aka yi malami ya hoto da ɗan drama irin haka. To kuma yanzu sai gashi wato Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria, Allah ya yafe masa, an gan shi tare da ita wannan mata a cikin ɗakin ta na labarai wanda take gayyato shahararrun 'yan fina-finan Hausa. Wannan ya janyo soke-soke kamar da muka faɗa. Mecece matsayin mu game da wannan abu? Hakikanin gaskiya da na ga ana ta magana akan abin, ban ji daɗi da ake ta suka shi wannan malami ba, saboda duk inda aka ce ga wani malami wanda yake karantar da addini, ko da a ce yana da kusakurai, to kuma fa wannan alherin nasa yana nan a matsayin alheri. Zai zauna akan kujera yayi tafsiri, zai zauna a kujera yayi bayani na ilimi daidai da ilimin da Allah ya bashi da fahimtarsa, ko da ya saba wasu malamai, ko da sauran malamai na kallon shi a matsayin iliminsa bai kai wannan bigire ba, to amma dai malami ne, yana da ɗalibai da suke girmama shi a wannan a gurgurdan abin da Allah ya bashi. Haka zalika dama ai a rashin malamai akan yi malamai, haka duniyar take. Dai da ka ce ga wani bajimin malami, to ai dama akwai wanda ya fi shi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Yadda ka ji an ce wani ai ba iliminsa bai kai ba, to akwai gurin da in ya je kuma shine malami din. Inda aka ce ga wani bajimin malami, watakila an je wani lungun sai kaga kuma ya zama shi ma almajiri ne. Alayi halin ba na suka shi kan wato kasancewar a ilmance wasu suna jinjina shi su ce bai kai ba, na cewa bai kai ba, sai dai yana da kusakurai wajen ɗauko su ayoyi masa fasarar da muke gani in an auna da fasarar da magabata suka yi ya kauce hanya wajen yin waɗannan fasarori. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba shi ikon gyarawa. Amma game da ziyararsa ga ɗakin labarai na Hadiza Gabon, daidai ko rashin daidai?
Magana gaskiya, ga dukkan ma'abocin kishin addini zai kyamaci ganin shi Malam Alkali a ɗakin ita wannan mawaƙiya ko 'yar fim suna tare suna ganawa a gurin da ake gana da 'yan nanaye da sauransu, kasancewa shi malami ne wanda yake karantar da addini. Da wannan muke masa nasiha da ya sani cewa duk abin da zai shi malami kamar ainihin wato me ake cewa uba ne na al'ummarsa. Waɗanda kake karantarwa, ɗaliban nan naka, za su kalli abin da kai a matsayin abu mai kyau. Kuma su waɗannan 'yan fina-finai, ba ina nufin wato dan su 'yan fina-finai ne mu ƙi su irin ƙiyayyar da za ka yi arne ba, a'a, amma kuma addini ya ajiye komai a mahallinsa. Hadisi daga Nana Aisha tana cewa anzilun nasa manazilahum. In ya inganta hadisin, afwan, in na karanta hadisin daidai, hadisi ingantacce ne, in na faɗi lafazin daidai, manzo Allah yana cewa, wato Nana Aisha tace anzilun nasa manazilahum, ku sauke mutane a matsayinsu. Wannan shine ka'ida. Mutumin da yake wato da an kafiri ne yana nan a matsayin kafiri, in fasiki ne yana nan a matsayin fasiki. Wannan shine ka'ida. Ba adalci ka ɗauki mutum wanda yake musulmi ka kai shi haddin kafiri saboda wani kuskure da yake. Da wannan muke ganin ba za mu kyamace su irin yadda muke kyamata kafirai ba, amma ba ma son su, ba ma ƙaunar su akan fina-finan Hausa da suke yi wanda yake kunshe da yaɗa sharri. Su ma fina-finan akwai abin da za ga sun yi mai kyau a ciki, akwai abubuwa da yawa na lalata tarbiyya waɗanda muke ganin duk rairayen da ake a manhajar TikTok da girgiza da lalata da wasu kalaman batsa da ake yi a social media da wasu 'yan mata da ake yayewa marasa kunya fitsararru wanda suke tafiya a hanya suna cin cingam suna hararen mutane dama da hagu, macen da za ta iya kallon dattijo sa'an ubanta ko kakanta a ce in yi ta tau hanya sai dai kauce mata. Irin waɗannan 'yan matan duk reno ne na 'yan fina-finan Hausa saboda tarbiyyantuwa da suka yi da sa akwatin talabijin a gaba. To kaga kenan 'yan fim sun yaɗa sharurruka kala-kala, mace-macen aure da lalace tarbiyyar matan aure, duka abubuwan da ake ganin an koyo su ne daga cikin fina-finan Hausa. Gabanin zuwan fim waɗannan abubuwan da ba a san su ba, abubuwa na daba da ake yaɗawa a cikin fina-finai, san duniya da dai sauran abubuwa da duka mun san su, babu buƙatar sai an lissafo su. Akan wannan muna kin 'yan wasan Hausa, muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye su su daina. To kaga bisa wannan, malamin addinin musulunci bai dace da irin wannan zaure, irin wannan ɗaki da ake gana da mutanen da ake gani su ke ɗauke da tutar lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmi a arewacin Najeriya ba. Abin da ya kamaci malam a gan shi akan mambarinsa yana zaune na juma'a ko na tafsiri yana caccakar waɗannan halittu akan ɓannar da suke yi, ya caccake su akan ɓannar da suke yi, cewa wannan abin da suke yana lalata tarbiyya, ba daidai ba ne ba. Idan ba zai iya wannan ba, to a jiya musu nasiha akan waɗannan abubuwa da salo mai kyau don su gyara. Idan yana so ya ba su saƙo, baya buƙatar sai ya je zauranta, ko da saƙo zai ba da. To balle ma hirar da suka yi ban kalle ta ba, amma bana ji wani saƙo ya je ya bayar domin yin gyara a cikin tafiyar tasu, ko mu ce domin nuna musu wannan tafiyar tasu bata halatta ba, don babu magana gyara. Da abin da yake ɓanna ne gaba ɗayansa ba ma a cewa gyara, a daina kawai, a tuba abu abin da Allah yake so. Bana ji ya je zauranta ne don ya gaya musu fina-finai ba kyau. To ka gani, amma idan wani abu yake so isar na saƙo wanda yake ganin cewa ana kallon shafin ta, bari ya je shafin ya faɗa. Baya buƙatar sai ya je shafin ta. Duk inda ta kai da shahara, ai bata kai BBC ba, bata kai Muryar Amurka ba, bata kai RFI, Faransa International Radio International ba, bata kai su DCL Hausa, duk bata kai waɗannan ba. Idan ma yana so ya tattauna da 'yan social media waɗanda suke ba kafafen yaɗa labarai ba ne ba, kamar irin waɗannan wanda suke da personal domain, to ai zai iya zuwa kai tsaye samu irin su wato Aminu J Town. In yi za a gani, tunda su ma shahararru ne, ana jin maganganun su. Da wannan nake ganin bai dace ba kwata-kwata a gan shi a cikin wannan zaure wanda yake zaure ne da ake gayyato 'yan nanaye, a kira makaɗa da 'yan rawa da 'yan fina-finai. Kwata-kwata wannan gurin ba wajen zaman malami ba ne. Da haka nake cewa kada Malam Abubakar Salihu Zaria ya ji haushi ko ya fusata akan zagin da wasu za su yi masa. Wallahi wa'annan su ne masu ƙaunarsa. Kamata ka ji daɗi a ranka. Misalin ka ya Sheikh Abubakar Salihu Zaria, kamar misalin wani babban shehi ne da rawaninsa na shehintaka da iliminsa aka gan shi kwatsam a tsakiyar gidan matan banza. Duk wanda ya nuna bai ji daɗin abin da ya gani ba, masoyinsa ne. Duk wanda ya nuna cewa malami ya kai ka gidan karuwai, masoyin wannan malamin ne da aka gani a gidanka. Wannan fa misali ne yake bayawa, kar a je a ce na ce ita karu, ba ina nufin ita ɗakin ta ita gidan karuwai ba ne, a'a, misali dai na ba da. Da haka a ga malami da zabgegen gemu da rawaninsa da shigarsa ta kamala a gidan karuwai, to duk wanda ya nuna yana jin daɗi, wallahi ba masoyinsa ba ne.
Duk wanda kuma ya fusata ya nuna bai dace ba, abin da aka yi ba daidai ba, wannan shine masoyinsa na gaskiya, kuma soyayya ta addini wacce ake so. To da wannan zan ce wannan zaure da kaje, zaure ne da yake tattaro 'yan fina-finai da sauran makaɗa da 'yan rawa, bai dace da kima ka ba. Duk wanda ya murna da zuwanka wannan waje ba mai ƙaunar ka ba ne. Duk wanda ya nuna damuwa akan zuwanka wannan waje, wallahi tallahi shine masoyinka na gaskiya. Shine masoyinka na gaskiya. Idan an ce ba ka ganin Hadiza Gabon ɗin da ta gayyato shi wannan shafi, wannan zaure nasa, ko kuma ta zanta da shi a wannan zaure nata, wannan zai rage musu wato kamar yin abubuwan da ba su shafi addini, ko zai zama mabuɗi wajen su riƙa shirye-shirye na addini? Tunda dai wannan shirye-shirye suke yi na kiɗe-kiɗe da raye da fina-finai ba su ake ba, ba ka ganin mabuɗi ne daga gayyatar Sheikh Abubakar Salihu Zaria ta juya ta riƙa gayyatar malamai? Hakikanin gaskiya da haka zai kasance da mun yi murna da hakan. To amma abin da ya sa ba mu kalli hakan a matsayin wani dalili na za ta fara gayyatar malamai ne ta canja salanta ba, ba ta gayyaci kowa ba sai shi Malam Abubakar Salihu Zaria da wasu suke kamanta shi da su, tare da cewa ina da yakinin ba shi ba su ba ne ba, amma dai mutane da yawa na ga muku haɗe mana Dr. Idris ya kamanta shi da su, wanda yake maganganun da su wala Allah wani lokacin suke musu daɗi. Kaga kenan ta kira shi ne dan bukatun ta kawai, ba dan canja salo akan hanyar da take akai ba. Amma da hakan za ta kasance da mun yi murna, ta juye kamar da Baban Chinedu wanda yake yin barkwanci ya juye ko ba mai wa'azi, da a ce za ta koma gayyatar malamai, wannan zai burge mu, musamman malamai mata. Musamman malamai mata zai burge mu, zai ƙayatar da mu, ya zamanto suna yin wa'azuzzuka da za su amfanar da al'umma. Wannan da haka za ta kasance muna mata fatan alheri. To saboda haka muna nasiha ga shi Malam Abubakar Salihu Zaria da shi da sauran malamai makamantansa su kiyaye martabar wannan ilimin da Allah ya ba su, ba dukkan inda aka ce ka zo zaka je ba. Amma game da masu suka da zagi, hakika kamar da na faɗa, masoyanka ne, masoya ne, soyayya ce za ta sa a kyamaci abin da ka aikata. Haka ne. To amma sun rabu kaso biyu, akwai wanda za su ce bai dace ba, akwai wanda za su yi martani, wasu su yi habaici, sai dai wasu zagi suke da kalamai masu kaushi da aibanta da muzanta. Wannan ba ma goyon baya, ba daidai ba ne. Waɗanda suke zaginsa suke sukarsa da kalamai masu kaushi, ai yafi su alkhairi. A ganka a ɗakin yar fina-finan Hausa Hadiza Gabon ko makamancin haka, kana tare da ita cinya da cinya a zauranta na labarai, a ɗakinta na labarai, ai yafi alkhairi. Matukar abin da kuka tattauna ba wani abu ne na sharri mai girma ba, ai yafi alheri da ka koma gefe ka riƙa zagin dan uwanka musulmi kana ci masa mutunci. Da haka waɗancan masu zagin nasa yafi su alheri. Da haka ba ma goyon bayan waɗannan zage-zagen marasa albarka waɗanda mutane suke yi. A'a, ba daidai ba ne abin da kai, ya kamata ka gyara, gaskiya baka kyauta ba. To irin waɗannan kalaman suna da kyau kuma sun fi kusa da ya gyara kuskurensa. Amma zagi da cin mutunci da cin zarafi, wannan ba halin mumini ba ne. Da haka ya kamata waɗanda suke yi su gyara su koma ga hanya madaidaiciya. Amma masu raddi, na san cewa akwai malaman addini waɗanda in suka ga irin wannan ba sa haƙuri, za su yi martani da uslubi mai kaushi. Wannan wani abu ne daban. Misali irin su wato waɗanda za su iya martani, misali irin su Dr. Jamilu, irin su Baffa Hotoro, Malam Baffa Hotoro, da za su ɗauki uslubi mai kaushi. Wannan ba za ka alakanta abin da suka yi da zagi ba, za ka laifi a matsayin tsanantawa yayin ba da sako, wanda kuma dama addinin yana da kaifi biyu ne, wata ran sauƙi, wata ran tsanani. Muna da Sayyidina Umar kamar da muke da Sayyidina Abubakar da Uthman. Muna da Sayyidina Umar mai zafi, muna da Abubakar mai sauƙi. Muna da Sayyidina Ali mai zafi, muna da Sayyidina Uthman mai sauƙi. Haka ake so malamai su kasance, wani mai zafi, wani mai sauƙi, domin akwai mutanen da irin zuma ne sai da wuta. Irin wannan masu wa'azin zafin sun fi saurin su sa su ta shiga taitayin su. Amma dai da dai muna faɗin cewa ba ma goyon bayan cin zarafi da zagi da cin mutunci da aibantawa da ƙazafi da ƙiyayya mara wacce ta wuce ƙa'ida da rushe alkhairan mutum gaba ɗaya, nuna ma kwata-kwata ba shi da alheri. A'a, yana da alkhairai, malami ne, yana karantarwa, yana yin alkhairai, amma dai wannan abin ba daidai ba ne. Muna kuma kira da ya gyara salonsa ya koma ga hanyar da magabatansa suke akai na karantarwa. Ba za ka taɓa ganin Sheikh Sani Yahaya Jingir irin wannan ɗaki ba har abadan abada. Ko 'yan jaridan ba kowa ne zai gayyace shi ka ga ya ji ya zanta da shi ba, saboda kiyaye martabarsa da mutuncinsa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.